Za ka yi abin da kake so.
Naja?
Naja? Naja? Naja? Ina ta kiranki, ina ta kiranki, ina kika shiga?
Tana can tana abin da take so. Kai abin da kake so.
Kai yanzu duk dai kuka haɗu, ba za ku zauna lafiya ba sai kun yi wannan?
Ke ma ki abin da kike so, Hajiya.
Mama, Sadiq ne ke koya min maths.
Naja, yanzu abin da za a yi, kin san yau za a karɓo test ɗinki. Sadiq ya kai ki. Ki karɓo, kin ga babanki ya yo waya, yana kan hanya zai zo yau. Kin ji ko? A'a. Naja? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan shawara ce. Dole mu nemi maganin Hausa ko an je asibitin. Sannan yarinya duk ta koɗe.
Lafiya, me yake faruwa? Subhanallahi, subhanallahi. Me yake faruwa haka?
Ba ta da lafiya tun da ta dawo daga makaranta.
Amma me ake, Hajiya, ba a kai ta asibiti ba?
Dama yanzu nake cewa Sadiq ya kai ta ta karɓo test ɗin. Saboda yau baban zai dawo.
Na'ima, maza da ke ta je ta wanke fuskarta, ku zo mu je asibitin. Ikon Allah.
Tun da ta dawo daga makaranta ba ta da lafiya.
Bari ta gyara sai.
Hajiya, sannu ko? A ina taya ki farin ciki domin yake tana da ciki wata 3. Ga ma results ɗin?
Ki gaya mun waye ya miki ciki. Naja, ki gaya mun waye ya miki ciki.
Ki gaya mana gaskiya na Allah, waye? Abba ne.
Abba ne gidan, Abba ne gidan.
Salamu alaikum.
An sha hanya.
Kai.
Yawwa. Ya hanya.
Alhamdulillah.
An sha hanya. Kai, san da zuwa rage.
Yawwa.
An sha hanya.
Sadiq.
Na'am.
Yaya batun neman aikinka?
Wallahi har yanzu abu ba wani labari.
Okay. To ina ganin abin da za a yi. Bari mu bari kamar nan da sati 2, idan ba abin da ya wakana, to sai in fara tafiya da kai don in koya maka harkokin kasuwanci.
Kana nufin ka da fara tafiye-tafiye?
To ya za a yi? Ana ai mai sauƙi ne, ba za a bari.
Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Hajiya.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Yawwa.
Yaya gidan? Lafiya kalau, lafiya lau wallahi.
Madalla.
Madalla.
San da zuwa.
Madalla.
Yawwa.
Ban ga na sha ba.
Hajiya Hinda ta suka kai ta asibiti, ba ta da lafiya, ba ta da lafiya.
Asibiti.
Eh, ba ta da lafiya.
Me ya faru?
Ai tun rashin lafiyan nan dai.
Ai ba zai wuce shawara ba, ina ga shawara ce take damun mu.
Allah ya sauke. Allah ya sauke. To amma ya aka yi biki min waya ba?
Ai sai hankalin ka ya tashi.
Ni ma da ke nan kusa ba mun waya ba.
Kai ba ka sani ba.
Ban sani ba.
Don kan hankalin ka ya tashi ne, tunda dai gida za ku zo.
Mutu amma ya kamata ai shi sani in ni ban sani ba. Allah ya sauke.
Amin.
Sadiq, je ka samu motar na a gareji.
Okay.
Eh.
Ana har haɗa ɗan abin da za ka ce.
To, ba komai, ba komai, ba komai. A'a. Hindatu, me ya faru?
Kuma dai yayi abin da yake so ne. Manyan-manyan buhuna guda biyu cike da godiya.
Ka cuci mu, ka cuci rayuwarmu, ka cuci zuri'armu.
Saurari Allah ya mutu. Me ya faru ne? Na tambaye kake me ya faru? Ni ban gane ba.
Alhaji, ko kai ma za ka yi abin da kake so ne?
Kai, Tanko, tashi, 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 kafta.
Godiya 10.
Wutar da ake magana.
Wannan daina jata mu, kuma ga azzalumi, munafiki, macuci, maha'inci da ya aika.
Saurari Allah, saurari Allah. Shiru, saurari Allah.
Duba shi.
Sam, sam ba zan yarda da wannan ba. Ba zan taɓa yarda da wannan ba. In ma za ku nemo wanda ya wannan ta'asar, to ku nemo. Duk da cewa ba ciki ɗaya muka fito da Barau ba, ba ku san dangantaka da ke tsakanin da shi ba. Na tabbata da haka. Tun da yake ba ku sani ba.
Malam Musa,
Alhaji.
abin da nake ganin ya kamata mu yi yanzu.
Na'am.
Al'amarin nan gaba ɗaya haƙuri za mu da juna, mu tattara al'amari gaba ɗaya mu bar shi wajen Ubangiji. Duk abin da kaga Allah ya yi, to shi ya fi alheri.
Wannan haka yake.
Amma rashin sanin gaibu shi ke sa mutane wani lokaci su samu damuwa.
Na'am.
Ka san diyar da ɗan adam ya kai da karanta ko kuma fahimtar rayuwa, to da an tafi an tafi an tafi za ka ga cewa abubuwa suna ba da mamaki.
Na'am.
Abin da zan roƙe ka alfarma, ina so tun da dai haka Allah ya kai za ka koma can, ka bar Barau a hannuna su zauna tare da abokinsa, kuma karatunsa zai ci gaba da in ya ƙare ma in dasa wanda ya kamata a sa.
Ah,
Wannan shine abin da zan roƙa alfarma.
Alhaji, na ji daɗi da kyau. Domin ni ya kamata in nemi wannan alfarma a wajenka. Amma tun da haka ta kasance, to alhamdulillah.
Barau? Ai za ka iya zama a nan tare da abokinka Aliyu ko?
Zai zauna.
Tara ila allazina utu nasiban min alkitabi.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Lafiya lau. To, Barau? Kun dawo? To yanzu an yi muku aiki a makaranta? To yanzu kafin ku tafi makarantar allo, ku shiga gida a baku abinci ku ci, ku yi sallah, sannan ku dawo nan kowa ya nuna min aikin da aka yi kuma ya karanta tukunna, sannan ku tafi makarantar allo. Yawwa, ku je a baku abinci. Allah ya muku albarka. Ban ji kun ansa ba. Yawwa.
To har kawo yanzu da ku muka haife ku, ba zan yadda gaba ɗayan ku ku shiga tsakanina da ɗan uwana ba.
Kwarai da gaske, ƙwarai kuwa Alhaji, ƙwarai kuwa.
Saboda haka tun wuri, tun wuri ki je ki nemo da ya miki wannan cikin. Shashe banza shashe wofi, kuma za ki dandana kuɗi. Ke kuma yadda ki nemi gafara wajen mijinki.
Allah ya taimake ki, kin ci darajar dan uwana wallahi da ba dan dangantakar da ke tsakanin da shi ba gidan ku zai kwana yau wallahi.
Ai ba za a yi haka ba tunda ta riga ta baka haƙuri shi.
Alhaji ni za ta karya zanken tsire a ido.
Ba komai ya wuce.
Kwatakwala kwangere muskilin kadangare sai bango tun ruwa mai hanya goma ko an yi gaskiya akwai wata baya. Daji ba a yi ma kyaure sai dai mahaukacin kafinta. Kudan tsando kafa karfin kado sai dan fillo.
Kai! Ka sani rijiya gaba dubu nake ko bai fada sai dai tarihi. Dubu jiran mutum.
Kai, tashi.
Ba wai lawo ne. An ce su abu kaza sawa ka ta can ne.
Wayo bulaliya kin shauɗin bulaliya shishigi na fitin shawagi babu laliya.
Idan ka sa lalata idan ba sai na haɗa ka da lako ba ka ce dan abin nan kake.
Yau.
Jaki mai kafa biyu ya hayo jaki mai kafa huɗu.
Haka? Na ce a haka? Ya tadda gyado. Ahe? Ya ke.
Zo ne abin yabawa, shi ne abin zugawa, tuntuni na kira kitawa, lafazin so nake tunawa. Kin zama bulaliya, kin zama bulaliya, shawagi na fito don ga fyaɗen bulaliya.
Da ɗan goruba da ɗan mangwaro gatansu ba ɗaya ba ne, domin ɗan goruba ba a yi mashinge, a daji yake, kowa ma ya iba.
Rijiya gaba dubu nake, ko mai fada sai dai tare. Dubu jiran mutum.
Waye ki gaya mun waye shi ɗan uban wa? Faɗi waye? Shi wa? Faɗi ce. Shi wa? Ina ƙara mata tsawa. Faɗi. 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 Sai na ƙara miki tsawon hanci, sai na ƙara miki tsawon hanci. Ki gaya mun to. Gaya mun waye. Shi ne wa? Sai na ƙara miki tsawon hanci? Ba ki gaya mun. Faɗi, ƙara miki tsawon hanci. Faɗi. Faɗi na ce, faɗi. Faɗi. Faɗi na ce, faɗi. Faɗa ana magana kina An nan gidan ne ko na can gidan?
Faɗa zan yi. Wallahi
Faɗi, faɗi na ce, faɗi.
Faɗi, zan faɗa. Faɗa zan yi. Faɗi, faɗa zan yi.
Ƴaƴan jaraba da ta
Hajiya lafiya na ga kun yi shiru da ke da Na'ima?
Lafiya kenan. Kasan daga ni har Na'ima tunaninmu ba zai fice na Naja ba.
Muka yi ma ban marana da ita? Har kuma sana ji an yi nisa. Dan kuka ba zai taɓa zama ɗan tsamiya ba. Saboda haka dole ne ki bi umarni na. Dama ina so in gaya miki. Daga yau ba Naja ba Na'ima, duk da cewa ƴan uwarta ce. Daga yau ba ita ba wannan gidan. In ba haka ba rai zai ɓaci. Kuma kar in kuskura in ganta da wani saurayi ko waye a gidan nan. Munafuka. Ai da wannan wuri da haɗari